Dawo da kujerar nan. To mu je.
بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. نعم. القاضي أبو بكر بن العربي، مؤلف العواصم من القواصم، المولود سنة 467، المتوفى سنة 543. نشأته الأولى. نعم.
اقرأ.
هو محمد بن عبد الله بن محمد بن عبد الله بن أحمد بن العربي المعافري، ولد في إشبيلية لما كانت كبرى العواصم الأندلس في يوم الخميس 22 من شهر شعبان سنة 468 في بيت من أعظم بيوتها بعد بيت مليكها المعتمد بن عباد. وكان أبوه عبد الله بن محمد بن العربي من وجوه العلماء الدولة وكبار أعيانها، كما كان خاله أبو القاسم الحسن بن أبي حفص الهوزني في مكانة رفيعة من المجتمع الأندلسي. غير أن هذين البيتين كانا على طرفي نقيض في مشربهما السياسي. فوالد ابن العربي من أولياء الدولة المتمتعين بالمكانة والوجاهة عند ولي أمرها، وخاله من أهل التوثب والطموح، وله مشاركة في التآمر على المعتمد.
نعم.
لقتله نعم.
الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau shine haɗuwarmu ta farko don fara karatun wannan littafi mai girma, mai mahimmancin gaske, wanda ya kamata a ce ɗaliban ilimi wato su mai da hankali sosai don abu littafin kalma-kalma, abu littafin jumla-jumla daga farkonsa zuwa ƙarshe insha Allah. Muna neman taimakon Allah, yanda Allah ya nuna mana farkon fara karatun wannan littafi, Allah ya taimake mu mu ga ranar da za mu ce yau kuma an gama wannan littafi.
Amin.
Wannan littafi da yake gabanmu ba wani littafi ba ne, littafi ne shahararre sananne, Al'awasim min Alqawasim na al'imam Abi Bakr ibn al-Arabi al-Maliki al-Andalusi, al-mauludu sanata 48 و400, المتوفى سنة 543. Haka ne? An haife shi hijira tana 400 da nawa? Da 68, afwan.
Na'am.
Al-mauludu sanata 68 wa 400.
Na'am.
Al-mutawaffa sanata 43 wa 500. An haife shi hijira tana 468. Ya bar duniya tana 500 da nawa?
Da 43.
543. Wannan shine Ibnul Arabi al-Maliki, ɗaya daga cikin fitattun malaman Malikiya, ɗaya daga cikin shahararrun malaman tafsiri kuma malaman tarihi. Malami ne mutafannini, malamin hadisi ne, malamin lugha ne, malamin tarihi ne, uwa uba malamin tafsiri ne, babban malami ne Abubakar Ibnul Arabi. Ya shahara ana cewa bambancinsa tsakaninsa da wancan zindiki wanda aka haifa bayan mutuwarsa da shekara 17, wancan zindiki da aka haifa 560 daidai, wato Ibnu Arabi al-Hatimi at-Ta'i, mai littafin Al-Futuhatul Makkiyya, mai littafin Fususul Hikam, wancan zindiki mai cewa wa mal kalbu wal khinziru illa ilahuna, mai cewa da kare da alade duka Allah ne, wannan ɗan haƙiƙa. Ya shahara ana cewa bambanci tsakanin shi wancan Ibnu Arabi da wannan Ibnul Arabi, wai bambanci shine wannan al-alif wal lam din. Bambanci shine al ɗin nan, cewa shi na sunna din, shi wannan malami da za mu karanta littafinsa yanzu, shi sunansa Ibnul Arabi, shi kuma wancan zindikin Ibnu Arabi, wato shi wancan nakira, wannan kuma ma'arifa. Amma wannan maganar ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne, ta shahara dai. Ta shahara wajen ɗaliban ilimi, ana cewa ana bambancewa tsakanin shi na gasken da wancan na bogin ko kuma wancan zindikin. Na'am. Mai aƙidar wahdatul wujud, mai cewa kowa Allah ne, komai Allah ne. Malamin su Shehu Tijjani kenan, malamin su Inyas, wanda suka ɗauko aƙidar wahdatul wujud daga wajensa, da shi da abin nan, da shi da ɗayan, ya sunan ɗayan? A ya sunan ɗayan? Ɗayan da muke ta rigima a kansa malam, ko ba? A'a, ba Shehu Ibrahim ɗin ba. Eh, na ce an ɗauka daga wajensa. Eh? A'a, Tijani da Inyas duka daga wajen su Ibnu Arabi. To ko wanda yake gaba da Ibnu Arabi ɗin wane ne? Eh, a wahdatul wujud ɗin. Qala al-Husayn ala ma'budikum qadami wada'tuhu. Yace ya lahu min arifin kasi. Al-Husayn ibn Mansur al-Hallaj.
Al-Hallaj.
Hallaj.
Mansur al-Hallaj.
To shine abin nan, shine kawai salaf na Ibnu Arabi, sune masu aqidar kowa Allah ne, komai Allah ne.
Subhanallah.
Shine ya ce alama abudikum qadami wada'tuhu.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Sai Bura'i, Abdurrahim ibn Waqi al-Bura'i ya ce ya lahu min arifin kasi. Yace kai jama'a, alama abudikum, akan abun bautar ku na sa kafata na taka abun bautar ku. Waye abun bautar ku ya ku al'ummar musulmi?
Allah.
Allah ya ce to alama abudikum qadami wada'tuhu. Yanzu me ya kamata a ce za a tsokaci akan wannan? Ba ya zagi Allah ba, arne kafiri.
Sosai.
Sai ya ce ya lahu min arifin kasi. Ci kai madalla da wannan babban malami. Ya ce ya sa kafa ya taka abin bautar mu, ya zagi Allah. Ya ce ya lahu min arifin. Hallaj da Ibnu Arabi su ne asalin tushen aƙida ta wahdatul wujud a wajensu ta shahara. Su ma sun ɗauko ta ne daga wajen falasifa albatiniyya ismailiyya na wato Yunan. Daga nan su suka ɗauko ta suka mai da ita wato wani ilimi na addini, suke ɗora mutane akan aƙidar, suna jingina ta zuwa ga musulunci. Amma asalinta aƙida ce ta falasifa min albatiniyya ismailiyya, waɗannan baƙaƙen zindiƙai arna Wanda ba su taɓa jingina kansu dama zuwa ga musulunci ba. To wannan magana da ta shahara cewa wai bambanci tsakanin shi Ibnul Arabi al-Mufassir da Ibnu Arabi mai al-Futuhatul Makkiya al-Munakkar shine wannan at-ta'rif wa tankir.
المعروف
Wai bambanci tsakanin su shine at-ta'rif wa tankir. Wanda aka yi wa nakira shine wancan zindiƙin. Wanda kuma aka sawa al to shine al-ma'ruf. Wato al-mufassir, al-faqih, al-maliki, al-andalusi. Ina fata muna fahimta. To na ce wannan maganar kuskure ne. Wannan maganar ta shahara, amma ba haka ba ne. Har shi wancan zindiƙin shi ma ana ce masa Ibnul Arabi. Mun gane, jama'a? Da haka bambancin su kawai wannan musulmi ne, wannan zindiki ne, ba al ba ne bambancin su. Ina fata muna fahimta. Eh, wannan sunansa, ya sunansa?
ابن العربي.
Ya me sunansa? Muhammad ibn Abdullah.
أبو بكر.
Ibn Muhammad ibn Abi Bakr. Shi kuma wancan ya sunansa? Muhammad ibn Ali ibn Muhammad, shi wancan zindiƙin. Haka sunansu daban-daban, wannan sunansa kaza, wannan sunansa kaza. Sannan sai da Ibn al-Arabi al-Maliki al-Andalusi sai da ya bar duniya da shekara 17 sannan aka haifi shi wancan zindiƙin. Ina fata muna fahimta. To da haka ana bambance su ne da wato sunayensu da kuma nasaba da ta zo ƙarshen sunan kowanne daga cikinsu. Wannan duk da cewa dukkaninsu al'andalusi ne, kowannensu andalusi ne. To amma shi wancan Alhatimi at-Ta'i, shi kuma wannan fa? Shi kuma wannan fa?
الأندلسي، نعم.
Eh.
المعافري.
Al-Ma'afiri.
نعم، الأشبيلي.
Al-Ishbili. Shi Abubakar Ibn al-Arabi shine al-Ma'afiri al-Ishbili. Shi kuma wancan Al-Hatimi At-Ta'i, shi wancan zindiki.
الطائي.
Ina ba ta muna fahimta. Game da tarjama ta Ibn al-Arabi al-Maliki al-Ma'afiri al-Ishbili, babu buƙatar wani tsawaitawa, saboda sanannen malami ne da ya shahara a fannin tafsiri, a fannin fiqhu, a fannin tarihi. A tarjamarsa ba ta buƙatar wani tsawaitawa. Yana da littattafai shahararru da yawa, wasu an buga, wasu sun ɓata, amma yana daga cikin al-muksirin, yana daga cikin masu yawan talifi sosai da sosai. Allah ya masa rahama.
آمين.
Da haka kai tsaye
أصحاب رسول الله.
za mu tafi abu na biyu, shine menene aƙidar shi Ibnul Arabi al-Maliki, shi wannan da za mu karanta littafin nasa. Ibnul Arabi al-Maliki malami ne babba cikin manya-manyan malamai da aka yi a Andalus a wannan ƙarni na shida bayan hijira, ko ka ce ƙarni na biyar zuwa ƙarni na shida. Malami ne babba cikin manya-manyan malamai a hadisi, malami ne hafiz ne a tarihi, malamin tarihi ne kafaffe a tafsiri, malamin tafsiri ne babba a fiqihu, malami ne da Malikiya take ji da shi, cikin manya-manyan malaman da suka yi hidima ga mazhaba ta Imamu Malik ibn Anas rahimahullah. Kama yadda aka sani, waɗannan shekarun gabanin bayyanar Ibn Taymiyya, ba wani malami da zaka ɗauko face sai ka tarar yana da wasu 'yan kurakurai da suka shafi sunayen Allah da siffofinsa. Sai ka tarar da shi ya faɗa a cikin wasu kurakurai, musamman mazhabul Ash'ari. Ina fata muna fahimta. Ba wani malami da zaka ɗauko cikin gawurtattun malamai da suka kai suka komo, malaman da suka kai a nuna su a fagen ilimi, ba malamin da zaka ɗauka sai ya zamana Akwai wani ɗan tabo a jikinsa wanda ya shafi na wato ilmul kalam. Mun gane jama'a? Babu gaskiya, babu. Har Allah ya kawo Ibnu Taymiyyah. Ina ba ta muna fahimta. Hamilur raya, hamilu rayatis salaf, wanda ya ɗauki al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shekara 600 ya ɗauke ta yayi ribas da ita, zai da ya koma tsakiyar sahabban manzon Allah.
Allah akbar.
Ina ba ta muna fahimta. Gaba ɗaya al'ummar ya ɗauka sai da ya mai da ita tsakiyar sahabban manzon Allah. Wato ba maganar Ibnu Taymiyyah muke yi ba a nan. To amma abin da ya kawo zancen shine dukkanin waɗannan malamai daga almi'atu salisa, almi'atu rabi'a, almi'atu khamisa, almi'atu sadisa, to zai wahala ka ɗauko wani bijimin malami sai ka tarar ya faɗa a wani babi cikin waɗannan babukan, musamman wato abin da ya shafi al'asha'ira. Za ga galibinsu asha'ira ne, musamman malaman da suka yi karatu a hannunsu. Abubakar ibn al-Arabi ya yi karatu wajen Abu Hamid al-Ghazali.
Na'am.
Kowa ya san Ghazali, Abu Hamid al-Ghazali alaihi rahmatullah. Kowa ya sani malami ne ba ash'ari kuma mutakallimi. Haka Ibn al-Arabi ɗalibinsa ne.
Na'am.
Haka in ka tashi karatun tafsirin Ibn al-Arabi, to ka sani cewa ba ash'are ne a babin sunayen Allah da sufofinsa. Ina fata muna fahimta. Yana da shubuhat na asha'ira, wanda in aka ce asha'ira ana nufin wato al-ittirab fi wato sifatil af'al. In aka ce al-asha'ira ana nufin wasu mutane ne da suka ɗumauce a babi na wato sunayen Allah ko siffofin Allah na fi'ili. Qaumun ittarabu fi sifatil fi'il. Kun gane? Asbatu sab'an wa ankaru al-baqi. Su ne waɗanda suka zo sai suka fada tsaka-tsaki, su ba mu'tazila ba, su ba ahlus sunna ba, jemagu jemagu. Wani mazhabi ne jemage. Shi bai zama mazhabul mu'tazila fi nafi sifatil af'al ala al-ittirad, sannan bai zama kuma mazhabu ahli sunna fi ithbati kulli ma wasafa Allah bihi nafsa ala alwajhi alladhi yaliqu billah. Sai zama wani tsaka-tsaki, suna tanaqudi, can su ce sun yadda da wannan, nan kuma su ce ba su yadda ba. Sai inkarul ghadab, sai inkarul rida, sai inkarul rahma, sai inkarul nuzul, sai inkarin Ad-dahik.
الضحك.
Sai kuma su zo su tabbatar da al-irada, su tabbatar da al-kalam.
العلم والقدرة.
Ina ba da muna fahimta. To wannan ittirabi da tanaqudi shine mazhabul ash'ari. Huwa ma raja'a ilayhi al-ash'ari ba'da al-i'tizal. Thumma ba'da dhalika raja'a al-ash'ari ila madhhabi ahli sunna. Duk da cewa shi Abul Hasan al-Ash'ari a ƙarshe ya dawo mazhabi na ahli sunna tsabtatacce 100%. Kama yanda Ibnu Asakir ya tabbatar cikin Tabyinu Kadhibil Muftari fima nusiba ila Abul Hasan al-Ash'ari. Kuma yanda shi Abul Hasan al-Ash'ari din ya tabbatar cikin littattafansa, rubuce-rubucensa shahararru, Al-Ibana da kuma Al-Ibana da kuma Na'am, Ikhtilaful Musallin ko ɗaya risalar tasa.
الشريعة.
To da haka shi Abul Hasan al-Ash'ari ya dawo daga mazhabin gaba ɗaya, ya dawo mazhabin ahlus sunna, kama yanda in gaba ta zo zamu iya tsayawa mu bayani. Amma wannan malamin da muke tare da shi yanzu yana da ɗan wannan sofa ne na ash'ariyanci, daidai da Imamul Qurtubi, daidai da Abubakar al-Baqillani, daidai da Imamul Haramain al-Juwaini, daidai da Abu Hamid al-Ghazali. Dukkaninsu malamai ne manya-manya, amma har suka mutu dukkansu ko wasu daga cikinsu suna da wata lam'a ta wannan mazhabi na tanaqudi cikin sifatul af'al, mazhabin da ake kira wato al-ash'ariyya.
Malam ya ce bismillahir rahmanir rahim. Malam ka gama.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله. قال صالح بن عبد الملك بن سعيد: قرأت على الإمام محمد أبي بكر بن العربي رضي الله عنه قال: الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نستمد بك المنحة كما نستدفع بك المحنة، ونسألك العصمة كما نستوهب منك الرحمة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، ويسر لنا العمل كما علمتنا، وأوزعنا شكر ما آتيتنا، وانهج لنا سبيلا يهدي إليك، وافتح بيننا وبينك بابا نفد منه عليك، لك مقاليد السماوات والأرض وأنت على كل شيء قدير.
Ibn al-Arabi al-Maliki ya buɗe wannan littafi nasa Al-Awasim min al-Qawasim da ita wannan muqaddima. Yace alhamdulillahi rabbil alamin. Yace dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah ubangijin halittu baki ɗaya, wanda ya halicci halittu, wanda ke azurta su, wanda ya mallake su, yake kuma gudanar da su. Sai ya ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Ya ce ya Allah ka yi salati ga annabi Muhammadu da alayen annabi Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim, kama yadda kai salati ga annabi Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahim, kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Yayyabo ga Allah da faɗin alhamdulillahi rabbil alamin, sannan yayi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama irin salatin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da al'umma. Sai ya ce Allahumma, sai yayi addu'a ya ce ya Allah, inna nastad'i min ridakal minha. Ya Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da yaddarka, muna neman kyauta daga falalarka. Kama nastadfi'u bikal mihna. Ya Allah, muna sanya ka ka zama katanga tsakaninmu da duk wani bala'i. Ya Allah, ka tsare mu duk wata fitina da duk wani bala'i, ka shiga tsakaninmu da duk wani abu da zai cutar da mu. Wa nas'aluka al-isma. Ya Allah, muna neman kariya daga gare ka. Kama nastauhibu minka rahma. Ya Allah, muna neman kyautar rahama daga gare ka. Sai ya ce rabbana la tuzigh qulubana. Ya Allah, kada ka karkatar da zukatanmu ba'da idh hadaitana, bayan ka shiryar da mu, ka nuna mana gaskiya. Wa yassir lana al'amala kama 'allamtana. Ya Allah, ka hore mana aiki da ilimin da ka ilmantar da mu. Wa auzi'na shukra ma ataitana. Ya Allah, ka kimsa mana godiyar ni'imomin da ka bamu. Wan hajlana sabilan tahdi ilaik. Ya Allah, ka ɗora mu akan hanyar da take kaiwa zuwa gare ka. Waftah bainana wa bainaka baban nafidu minhu alaik. Ya Allah, ka buɗe mana ƙofar da za mu shigo zuwa gare ka. Laka maqalidu samawati wal ard wa anta ala kulli shay'in qadir. Sai ya rufe da yaban Allah. Wannan ita ce muqaddimar da Abubakar Ibn al-Arabi ya buɗe wannan littafi nasa mai albarka da ita. To kama yadda kuka ji sunan littafin Al-Awasim min al-Qawasim, littafin zai fara ne daga ranar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya, shine farkon littafin. To anan ne zaka gane me ake nufi da littafin, kuma mu ma me muke nufi da muka zo muka zauna za mu karanta littafin. Anan ne zaka gane. Wannan littafi ya bi ya warware duk wata ƙarya da aka kitsa don ƙirƙirar aƙidu daban-daban A cikin wannan al'umma ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bayan wafatin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Anan ne duk aka samu damar da aka samu. Anan 'yan Shi'a suka samu damar da suka samu. Daga ranar da aka ce manzan Allah ya bar duniya, daga ranar suka fara ƙaryar da suka ƙirƙiri aƙidarsu ta Shi'anci. Kun gane jama'a? Daga nan suka dinga ƙirƙirar ƙarya, su ce kaza ne ya faru, sai kaza ya faru, sai kaza ya faru.
Na'am.
To da haka mu yanzu matsayar mu kaza saboda kaza da kaza da ya faru.
Na'am.
Mun gane jama'a?
Na'am.
A nan ne Nawasib su ma suka ƙirƙiri tasu aƙidar. Su ma in za su faɗi aƙidarsu da matsayarsu, suna kafa hujja ne su ce ai abu kaza da abu kaza ya faru a shekara ta kaza da shekara ta kaza da abu kaza ya faru a shekara ta kaza, to don haka muke da matsaya iri ta kaza.
Na'am.
Wato aƙidun nan da aka gina su akan wasu mawaƙif tarihiyya, aƙidar Shi'a, aƙidar Nawasib, aƙida kaza, aƙida kaza, waɗannan aƙidu da aka watsa su, aka jefa su, aka baza su a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma an samo su asali daga ƙarerayin da aka dinga faɗa ana yaɗawa bayan manzon Allah ya bar duniya sallallahu alaihi wasallama. Ina ba da muna fahimta. To da haka wannan littafi, in kun fahimta, littafi ne da insha Allahu ranar da za mu ja faifa ta ƙarshe a littafin, ranar muka gama da Shi'anci baki ɗaya kenan.
Allah akbar.
Mun gama da wani abu da ake kira Shi'anci kuma.
Na'am.
Ina fata muna fahimta.
Na'am.
Saboda wannan shine abin da zai warware mana gaba ɗaya me ya faru ne, kuma wai me suke kamawa. Amma wannan ranar ita ce rana guda ɗaya da za mu yi afuwa a zauna ba tare da littafi ba.
Na'am.
Ko kafin mu fara yau shi an raddi, mu fara da ku.
Na'am.
Ko ba haka ba jama'a?
Na'am, gaskiya.
Wato abin da nake nufi, duk ƙoƙarin da za ka yi, ka yi ƙoƙari kafin Lahadi mai zuwa ya zama ka je Kurmi ka siyo littafinka.
Sai littafi.
Malam, nawa ka siyo naka?
4,500.
4,000?
A shida, 6,000.
6,500. 6,500. Gobe kai dako da safe, ko ba haka ba? Ka ajiye, ka sake yin dako ran Litinin, kafin dai Allah ya kai mu ranar Asabar.
Tara kuɗin siya.
Ko?
Na'am.
Insha Allah za ka yi dakon da za ka haɗa dubu shida Da 500, sai ka siyo naka da biranka ko da fensir ɗinka.
da ɗari biyar.
Saboda duk abin da muka wuce, kowace kalma aka wuce, ya zama ka tabbata ka fahimci karatun an wuce da kai. Saboda in aka wuce an wuce, ko ba haka ba?
No.
Ba dole kuma mu sake samun wannan damar ba, kuma kai ma ba dole ka sake samun ta ba.
Gaskiya ne.
A ce an zauna kuma za a karanta al-awasim min al-qawasim. Bayan Ibn al-Arabi yayi wannan muqaddima, sai ya fara da qasimatul zahar.
Na'am.
Qasima, abinda Larabawa suke cewa qasima, ko abinda suke nufin suka ce qasima, shine wato bala'i. Bala'i babba sai a ce qasima.
Allah akbar.
Asima ita kuma abin da zai zama kariya daga wannan bala'i. Zaka sai ya sa wa littafin nasa al-awasim min al-qawasim.
Na'am.
Kariya daga wasu manya-manyan bala'u'uka da suka faru a tarihi.
Na'am.
Wasu abubuwa masu rikitarwa, ya ake fita, mecece amsoshi, waɗanne irin amsoshi za a bayar don a warware waɗannan abubuwa. Ina ba ta muna fahimta.
Na'am.
Yanzu za a fara da shubuha ta farko kenan.
Allah akbar.
Yace ba'da an ista'sara Allah bi nabiyhi sallallahu alaihi wa sallama, wanda bai sai littafi ba, ba za mu jira shi ba.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Haka haka.
بعد أن استأثر الله بنبيه صلى الله عليه وسلم وقد أكمل لنا وقد أكمل له ولنا دينا وأتم عليه وعلينا نعمته، كما قال الله تعالى: اليوم أكملت لكم دينكم Wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina.
Allah.
Ibn al-Arabi ya ce qasimatu dhahar, ga bala'i na farko da bayan mun ji bala'in kuma za a kawo mana kariya daga wannan bala'in. Ya ake fita daga wannan bala'in? Ya ake kare kai daga shi wannan bala'i? To me bala'i na farko? Ba'da an ista'sara Allah bi nabihi sallallahu alaihi wasallam. Ibn al-Arabi ya ce bayan Allah subhanahu wata'ala ya karɓi annabinsa kama yadda ya aiko shi, ya shafe shekara 23 a matsayin annabi manzo, sama tana buɗe, Allah yana saukar da wahayi. Shekara 23 da ta cika, Allah ya karɓa annabinsa, Allah ya ɗauke manzansa. Ya ce wa qad akmala lahu wa lana dina. Bayan Allah ya cika addini, Allah ya yi bayanin dukkanin wani abu da ake buƙatar a yi bayani a kansa na halal da haram. Allah ya yi bayanin shari'a, Allah ya yi bayanin mafita daga kowanne bala'i, Allah ya yi bayanin addini baki ɗaya. Wa atamma alaihi wa alaina ni'mata. Bayan Allah ya cika mana ni'imarsa, ya cika wa annabinsa ni'imarsa, kama ƙala ta'ala, kama yadda Allah ta'ala ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum. Allah ya ce yau, al-yawma, yau ɗin nan, akmaltu lakum dinakum, yau na cika muku addinin. Wannan ayar ta sauka ranar Juma'a, ranar Arfa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana tsaye a filin Arfa. Umar Ibn al-Khattab ya ce wallahi na ga lokacin da ayar ta sauka, na san lokacin da ta sauka, kuma ina kallon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin da Allah ya saukar masa da wannan ayar.
Allahu akbar.
Shi yasa aka samu wani ra'ayi cikin malaman ulumil Qur'an suna cewa akhiru ma nazala min al-Qur'an al-yawma akmaltu lakum dinakum.
Na'am.
Ala qawlin, akan wani ƙauli.
Na'am.
Da haka Ibn al-Arabi ya ce Allah ya faɗa ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, na cika muku ni'imata, wa raditu lakum al-islam dina, na amince muku da musulunci a matsayin addini. Aya ta 3 cikin suratul Ma'ida.
Na'am.
Yace wa ma min shay'in fid dunya yakmulu illa wa ja'ahu nuqsan. To daga nan kuma zaka gane ɗabi'a ta Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya halicci duniya a kanta, babu wani abu da yake cika sai kuma ya zama mai kuma bayan cika sai mai Sai kuma tawaya.
Tawaya.
Duk abin da ya cika kuma sai kuma ya gangaro. Ina fata muna fahimta. Duk abin da ya cika sai ya gangaro. Haka ne? Ka duba ka ga ɗan adam an haife shi jariri, yana girma yana girma har ya cika ko shekara 40, wa balaga 40 sana ko hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sana, ya cika shekara 40, ya tafi da 5, ya daki 50, ya nemo 55, ya tafi 60, sai me?
Sanatan. Sai baya. Allah.
Sai ka ga wannan sadaukin da yake tafa in ya daki ƙasa yana abu nan, sai kaga kuma an fara tauye shi, sai kaga idan kuma ana ta maganar a sa tabarau.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ko ba haka ba?
Allah.
Kafar kuma ana cewa nan gwiwar tana ciwo, can yana ciwo. Haka ne?
Allah.
Komai ya cika sai me? Sai kuma an samu tawaya bayan cika.
Allah.
An nuqsanu ba'da al-kamal. Tunda dai Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, addini ya kai kololuwar cikarsa, to lallai bayan nan to sai kuma na ƙasu.
Wani abu da zai faru.
Na ƙasu na farko da aka samu, sai Allah ya ɗauke Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shine bala'i na farko da babu wani bala'i da ya taɓa faruwa a duniya da ya kai wannan. Kamar yadda za mu ji daga bakin Anas ibn Malik. Tun da Allah ya duniya ba a taɓa yin bala'i da ya kai mutuwar Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallama. Barin manzon Allah duniya shine bala'i mafi girma da duniya ta taɓa gani. Ba a taɓa ganin bala'i da ya kai wannan ba. Za ku ji abin da ya faru ga manya-manyan waliyai, manya-manyan bayin Allah masu imani da tsoron Allah. Za ku ga yanda ƙafarsu ta dinga rawa a ranar. Ina fata muna fahimta, kamar yadda za ku ji.
To wannan bala'i ne gagarumi, jarabawa ce babba. Yace ma min shay'in fid dunya yakmulu illa waja'ahu nuqsanu. Babu abin da zai cika sai me? Sai tawaya ta biyo baya. Liyakuna al-kamalu alladhi yuradu bihi wajhu Allah khalisatan.
Khasatan.
Ko khalisan.
Khasatan.
Khasatan.
Na'am.
Liyakuna al-kamalu alladhi yuradu bihi wajhu Allah khassatan.
Na'am.
Wa dhalika al-amalu as-salihu wad-daru al-akhirah.
Allahu akbar.
Saboda ya zama abin da zai zama mai kamala shine lahira. Lallai duniya tawayayya ce. Allah ba zai taɓa barin duniya da cika da kamala ba. Dole duniya kullum tana cikin matsala, kullum duniya tana cikin tawaya. Saboda me? Saboda ba ita ce madawwama, ba ita ce inda Allah yake nufi a tabbata ba. Ina ba da muna fahimta. Da haka kullum duniya mumini cikin jarabawa yake. Kullum mumini a duniya cikin jarabawa yake, kullum cikin tawaya da naƙasu yake. Ina fata muna fahimta.
Na'am.
Saboda alkamalu shine al'amalu salihu wad darul akhirah. Yace fahiya darullahi alkamila, lahira ce babu matsala. Qala Anas, Anas ibn Malik yake cewa ma nafadna aydiyana min turabi qabri rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama hatta ankarna qulubana. Anas ibn Malik ya ce wallahi ba mu cire hannayenmu ba, mu karkaɗe hannayenmu daga ƙasar da muka binne manzan Allah ba cikin kabarinsa, ba mu karkaɗe hannayenmu ba sai da muka ji zukatanmu sun canza. Ba mu karkaɗe hannayenmu daga wannan ƙasar ta binne manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama sai da muka ji gabaki ɗaya yanayi komai ya canza. Sai muka ga duniya ta yi duhu, sai muka rasa abin da ke mana daɗi. Gashi dai muna cikin Madinar da a ciki muka rayu tare da manzan Allah, gashi muna kallon masallacin da muka yi sallah ciki tare da manzan Allah, gashi muna kallon gidajen da a cikinsu manzan Allah yake zaune da matayensa, gashi muna kallon taburmar da manzan Allah ya zauna a kanta, gashi muna kallon kaza ɗin manzan Allah, muna ganin kaza na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, amma sai muke ji kama ba a yi manzan Allah ɗin ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wancan yanayin da muke ji a rayuwarmu tare da manzan Allah, duk yanayin ya tafi. Shine ya ce azlamatil Madina. Yace sai muka ga Madinan gaba ɗaya ta yi duhu. Ta yi duhu, ba fa ɗauke wuta ba wai. Ba ɗauke wutar lantarki ba wai ta yi duhu fa.
Na'am.
Ko? Kar kai fahimta irin ta 'yan ɗariƙa.
Yawwa.
Ko?
Haka ne.
Ba wai duhu ba wai na lantarki ba wai ba wutar lantarki.
Ba a gane kowa.
A'a, ba duhu na wutar lantarki ba. Gabaki ɗaya sai muka rasa me ke mana daɗi, da hasken da garin yake da shi, da farin cikin da muke samu, da annashuwa da kwanciyar hankali a cikin garin, duk sai muka rasa. Ina ba da muna fahimta. Kaga abu na ɗaya kenan. Wannan asar na Anas ibn Malik,
Na'am.
Al-Hafiz Ibn Kasir ya kawo shi cikin Al-Bidaya wan Nihaya, ruwayar Imam Ahmad cikin Musnad. Anas ibn Malik ya ce lamma kana al-yawm alladhi qadima fihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-madinata adaa minha kullu shay. Anas ibn Malik ya ce ranar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shigo Madina, sai komai ya kama haske, komai ya kama kyalli. Ma'ana sai Madina ta haskaka gaba ɗayanta. Wane irin hasken? Malam, hasken wutar lantarki yake nufi? Ya zama ba dare ba rana? Tunda manzo Allah ya zo ba a dare ba a rana a Madina?
Ina.
A ba haka yake nufi ba.
Hasken zukata.
Sai garin yayi haske. Wato sai aka garin ya cika da farin ciki da annashuwa, sai garin yayi daɗi, yayi daɗin zama. Farin ciki yana cike da al'ummar garin. Kun gane ma'anar adaa minha kullu shay?
No.
Sai komai ya kasance cikin walwala da annashuwa. Falamma kana al-yawm allazi mata fihi, ranar da aka ce yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya, azlama minha kullu shay, sai muka ga komai yayi baki kirin. Sai muka ga garin gaba ɗaya komai yayi me? Yayi baki kirin.
Wato sai muka ga duk wannan hasken da annurin da muke gani a Madina, duk sai muka ga babu shi. Mun gane? Ba nur hissi ba.
Ma'ana.
Laisa nuran hissiyan, ba haske na lantarki yake magana ba, yana magana haske ma'anawi. Hasken da Madina take da shi na ma'ana, wato cikar farin ciki da annashuwa duk kwanciyar hankali da nutsuwa da muke samu a garin, kama muna cikin aljanna. Ranar da manzon Allah ya bar Madina, ranar da aka ce mun binne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin kabarinsa, azlama minha kullu shay, sai muka ga komai yayi baki kirin, ba abin da yake farin ciki. Sai muka rasa me yake mana daɗi. Kun gane, jama'a?
Na'am.
Yace qala wa ma nafadna an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam al-aidi hatta ankarna qulubana. Yace wala ba mu karkade hannunmu daga ƙasar kabarin ba, ƙasar da muka binne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ciki, wallahi ba mu karkade hannayenmu ba sai da muka ji mu ma duk mun canza.
Hasbunallah.
Muka ji duk mun canza, ba yanda muke jin zukatanmu lokacin da manzon Allah ke tsakaninmu ba sallallahu alaihi wasallama. Haka za rawahu at-Tirmidhi wa Ibn Majah. Haka Imam Tirmidhi ya rawaito wannan asar daga Anas ibn Malik, haka Ibn Majah, haka Imam Ahmad ibn Hanbal. Ibn al-Arabi ya ce wa tarabatil hal, ana cewa manzon Allah ya bar duniya, sai aka shiga cikin rudani, kowa ya rasa abin da ke masa daɗi, kowa ya ruɗe, kowa ya rikice. Yace thumma tadaraka Allahu al-islam bi bai'ati Abi Bakr.
Allahu akbar.
Komai ya rikice, komai ya ruɗe, sai Allah ya kawo musulunci ɗauki da wani dattijo cikin sahabban manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine Abubakar as-Siddiq. A ranan ne aka yi gwajin imani, a ranan ne Abubakar Siddiq ya fito a siddiƙunsa. A ranan ne aka gane bambanci ƙarara tsakaninsa da waninsa. A ranar falalarsa ta tabbata cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bai bar duniya ba, bai bar kamarsa ba a duniya baki ɗaya. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bai bar irin Abubakar ba. Duk cikin ɗalibansa, cikin sahabbansa, babu kamar wannan dattijo Abubakar As-Siddiq Ibnu Abi Quhafa. Manzo Allah bai bar irinsa ba cikin sahabbansa, bai bar kamarsa ba. Fakana mautun nabi sallallahu alaihi wasallam qasimata adh-dhahr. Mutuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta kasance bala'i mafi girma, mafi muni da al'ummar musulmi suka gani. Wa musibatal umur, ita ce musibar da ba su taɓa ganinta ba a rayuwarsu. Me ya faru? Ya ce fa amma Aliyun fastakhfa fi baitihi ma'a Fatima. Na farko, ina Ali ibn Abi Talib? Wannan ruwayar da Abubakar ibn al-Arabi yake faɗa cewa Ali ibn Abi Talib bayan manzon Allah ya bar duniya an neme shi an rasa, ya shiga gidansa ya ƙi fitowa.
Na'am.
Ya shiga ɗakin Fatima matarsa ‘yar manzon Allah, ya shiga ɗakinta ya ƙi fitowa waje. Wannan ɗaya daga cikin ruwayoyin da suka fito game da me Ali ibn Abi Talib ya yi.
Na'am.
Amma za mu ji ƙarin bayani daga wajen Muhibbuddin Muhibbuddin Al-Khatib, za mu ji ƙarin bayani.
Muhibbuddin. Al-Khatib.
Ya ce wa amma Usmanu fasakata. Usman Ibn Affan, ina Usman Ibn Affan?
Allah akbar.
Saboda rudewa Usman Ibn Affan sai ya ja baki ya shiru, ya rasa me zai ce. Wa amma Umar fa ahjara. Umar kuma sai ya kama sumbatu radiyallahu anhu. Allah ya kara masa yadda, saboda dumaucewa, saboda bala'in mutuwar manzon Allah ba ƙaramin bala'i ba ne. Kun gane? Shi kuma Umar sai ya kama sumbatu yana zantuttuka. Yana cewa ma mata Rasulullahi. Yana cewa ƙarya ne, manzon Allah bai mutu ba, ba zai mutu ba.
Wa inna ma wa'adahu Allah kama wa'ada Musa. Yace manzo Allah ya tafi ya gana ne da Allah kama yanda Allah ya kira Annabi Musa ya je ya gana da shi. Wala yarji anna Rasulullah. Umar ya ce na rantse da Allah manzon Allah zai dawo. Wala yaqta anna aydiya nasin wa arjulahum. Yace na rantse da Allah manzon Allah zai dawo kuma zai ɗau mataki akan masu cewa ya mutu, ya bar duniya. Wane ne wannan?
Umar bin Khattab.
Umar. Mutum na biyu cikin sahabban manzon Allah a imani da ƙarfin zuciya da ƙarfin imani, amma ya irin wannan rudewar. To kun gane girman bala'in? Kun gane cewa mutuwar manzon Allah ba ƙaramin bala'i ba ne? Irin waɗannan sadaukai, irin waɗannan jarumai masu rantsatsen imani, original karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma sai da suka samu wato rudani a wannan rana, sai da suka ɗumauce a wannan rana. Wannan ya nuna bala'in ne ya kai bala'i. Kun gane jama'a? Bala'in ne ya kai bala'i. Ali ibn Abi Talib an rasa shi, yana gidansa ya ƙi fitowa, yana wajen Fatima. Na ce za mu ji ƙarin bayani ko?
Na'am.
Usman Ibn Affan ya ja bakinsa ya yi shiru. Saurawa Umar ibn Khattab shi kuma yana ta maganganu, ya zare takobi ya ce kar wanda ya sake cewa manzon Allah ya mutu. Ina ba ta muna fahimta.
Na'am.
Ba abin da ake ji sai kuka. To wa ya rage?
Ta'allaqa
Sai wa? Sai As-Siddiq. Sai Abubakar as-Siddiq. To a nan ne Abubakar radiyallahu an falalarsa ta bayyana, girman tsaiko da tazara ta imani da take tsakaninsa da sauran sahabban manzan Allah a ranar ta bayyana. An ruɗe, an rasa me za a yi. Umar Ibn al-Khattab ya hau kan mimbari, ya zare takobi yana hana a ce kada wanda ya sake cewa manzan Allah ya mutu. Sai ga Abubakar dama baya nan, ya fita ya yi gabas ɗin Madina, ya je wata unguwa can. Yana dawowa aka ce masa ga halin da ake ciki. Kawai sai ya shiga ɗakin Aisha radiyallahu anha inda gawar manzan Allah take sallallahu alaihi wasallama. Yana shiga sai ya buɗe, sai ya kalli fuskar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana kallon fuskarsa sai ya sumbace shi a goshi, sai ya ce tibta hayyan wa mayyitan.
Allahu akbar.
Kamshi kake a raye da bayan mutuwa.
Allah.
Sai ya rufe fuskar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya shigo cikin masallaci, cikin rauda ɗin nan da muke zuwa yanzu. Sai Abubakar ya shigo nan, sai ya tarar da Umar akan mimbari yana ta tsawa ga mutane, yana cewa kar wanda ya sake cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya mutu. Sai ya ce masa ya haza uskut. Sai shi ma mai tsawar sai aka yi masa tsawa, aka yi masa tsawa, aka yi masa umarni ya zauna. Sai gashi a zaune shi ma ya zubi. Sai Abubakar ya hau kan mimbari, sai ya karanta wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin.
Allahu akbar. Allah. Allah.
Ya karanta wannan aya da wacce take biye mata. Anas ibn Malik ya ce wallahi sai muka ji ayar kama a lokacin aka sauka da gaba ɗaya mun manta ta.
Allah.
Sai muka ji gaba ɗaya kama a lokacin ne Allah ya saukar da ayar. Sai muka fara dawowa hayyacinmu, sai muka fara samun ƙarfin gwiwa, sai muka fara samun nutsuwa, sai muka fara samun kwanciyar hankali. Dawa da bayanan wa da hudubarwa Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda.
Abubakar Siddiq.
Sai haukan mimbari ya ce man kana ya abudullah fa inna Allah hayyul la yamut.
Allahu akbar.
Ya ce wanda ke bautar Allah, Allah rayayye ne da baya mutuwa.
Wa man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat.
Allahu akbar.
Yace wanda kuma Muhammadu yake bauta, to yau abin bautarsa ya mutu. To anan kaga maganar saɓani, manzo Allah ya mutu ko bai mutu ba, ta kare ko bata kare ba? Ta kare. Abubakar yayi hukunci, ya zaunar da Umar, ya sa shi yayi shiru, ya gaya wa mutane ce manzo Allah ya bar duniya yau. Mata Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya bar duniya. Man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Mai bautar Allah, Allah rayayye ne da baya mutuwa. Wa man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata. Wanda kuma manzon Allah yake bauta, to yau Allahnsa ya mutu. Sai ga wato ruhi na imani ya farfado a cikin zukatan sahabban manzon Allah. Sai ga ruhi na tauhidi, Abubakar ya busa musu ruhi na tauhidi, ya busa musu ruhi na imani. Anas ibn Malik ya ce kafin Abubakar ya yi huɗuba, saboda tsoro da fargaba, zukatanmu kama a fuka-fukin tsuntsaye muke jinsu. Wannan in ana so a misalta maka fargaba da tsoro da rashin nutsuwa, sai Balarabe ya ce maka faka anna qulubana fi janahi tayr. Kai ka ce zukatanmu suna kan fuka-fukin tsuntsu. Saboda me? Saboda fargaba da tsoro da rashin nutsuwa. Yace amma bayan Abubakar yayi huɗuba, sai ga muka ma zakuna, sai gashi muna yawo cikin Madina muna takawa, kowanne ka gani a cikin mu kama wani zaki, saboda nutsuwa da ƙarfin gwiwa da ƙarfin imani da caji na tauhidi da Abubakar ya yi mana. Ina fata muna fahimta. To kaga wanda zai wa sahabbai wannan cajin, kaga shi ba ƙaramin abin nan bane, ba ƙaramin mutum bane. Ko a cikin sahabban manzon Allah, in aka ce sahabi, wane ne sahabi a cikin sahabbai?
Abubakar radiyallahu.
Abubakar. Idan manzon Allah ya ce ina sahabi na, in sahabbai duk suna taruwa, za a nemo Abubakar shine sahabinsa.
Abubakar.
Shine wani asar ya zo cewa da za a tattara imanin wannan al'ummar gaba ɗaya, da imanin sahabbai da imanin mu baki ɗaya, tun daga ranar da Allah subhanahu wataala ya koma manzon Allah har ranar da za a tashi alkiyama, mutum na ƙarshe, duk a kwaso imanin mu a auna da na Abubakar shi kaɗai, da imanin Abubakar sai ya rinjayi namu.
Allahu akbar.
To kaga wannan ba ƙaramin mutum bane, babba ne. Shine Qur'ani kai tsaye Allah ya ce wa Abubakar sahabin manzan Allah, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه.
إذ في الغار لصاحبه لا تحزن.
Allah ya ce lokacin da yake cewa sahabinsa, kuma duk duniya an yi ijma'i manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai yi hijira tare da kowa ba sai da Abubakar, da masu ƙaunarsa da wanda ba sa ƙaunar tasa, da masu zaginsa da waɗanda suke yabansa, kowa ya yarda cewa shi ne tare da Annabi Muhammadu lokacin da ayar ta sauka. Shi ake nufi idh yaqulu li sahibihi, lokacin da yake cewa sahabinsa la tahzan, yake cewa sahabinsa la tahzan, kada ka ji damuwa, kada ka damu, inna Allaha ma'ana, Allah na tare da mu. Zaka Abubakar shine ya zama wato fila, shine ya zama fila ta addinin musulunci bayan mutuwar manzan Allah. Shine musuluncin kacokam ya dogara da shi, da Abubakar Allah ya tsayar da musulunci bayan mutuwar manzan Allah. Shine Abdullahi ibn Mubarak yake cewa nasarallahu al-islam bi Abi Bakrin yawm ar-ridda wa nasara as-sunnata bi Ahmada yawm al-mihna.
Allahu akbar.
Yace ranar da Larabawan ƙauye suka yi ta ridda, ranar da aka ce manzon Allah ya bar duniya, Larabawan ƙauye suka yi ta ridda daga addinin Musulunci, suna hana zakka. Sahabban manzon Allah su ma suka jijjiga. Ranar ba wanda ya zama fila ta addinin Musulunci sai Abubakar. Da ƙarfin imaninsa da jarumtarsa da tsayuwarsa, Allah ya dawo da sauran sahabban manzon Allah, su ma suka yi caji a jikinsa. Su ma da shi suka yi caji, suka tsayu, har aka koma aka tattaro al'umma, aka ci gaba da addini. Mun gane?
No.
Yace kama yanda ranar da aka zo da wannan fitina ta fitnati khalqil Qur'an, a wannan rana Allah subhanahu wata'ala ya tsaida addinin Musulunci, ya taimaki sunna da Ahmad ibn Hanbal, haka Allah ya tsaida Musulunci da Abubakar yawmar ridda.
No. Imam Ahmad.
Ina ba da muna fahimta.
No.
Haka matsaloli sun faru da dama. Na farko, ta'allaka balul Abbas wa Ali bi amri anfusihima fi maradin Nabiy sallallahu alaihi wasallam. فقال العباس لعلي: إني أرى الموت في وجوه بني عبد المطلب، فتعال حتى نسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم، فإن كان هذا الأمر فينا علمناه وعلمناه.
Na'am, alimna.
Abu na farko da ya faru su ne Banu Hashim, jinin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, mutanen da suka fi kowa kusanci da manzan Allah, ‘'ya'yan baffanninsa da su baffanninsa karan kansu. A ranar sai suka ce za su tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama game da lamarin shugabanci. Bayan ya bar duniya, wa za a danƙa wa jagorancin al'umma da shugabancin al'ummar musulmi na duniya? Wa zai zama khalifa na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama? To, Al-Abbas babban manzan Allah da Ali ibn Abi Talib ɗan babban manzan Allah, Allah ya ƙara musu yadda, sai ya zama su kuma abin da suke magana kenan. Ko ga ɗaya matsala ta farko kenan.
Na'am.
Wa ta'allaqa balul Abbas wa Ali bi mirasihima fima tarakahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam min Fadaki Bani Nadir wa Khaybar.
Na'am.
Matsala ta biyu, maganar rabon gado da Banu Hashim ko wasu daga cikin Banu Hashim suka tayar a matsayinsu na mutane mafi kusanci da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai aka tada maganar rabon gado, neman gado. Fatima, Allah ya ƙara mata yadda, da Al-Abbas da Ali ibn Abi Talib, sai zamana suna da wani issue na maganar rabon gado.
Na'am.
Abu na uku, matsala ta uku, واضطرب أمر الأنصار يطلبون الأمر لأنفسهم أو الشراكة فيه مع المهاجرين. Can kuma sai aka sake samun matsala ta uku. Sai aka sake samun matsala ta uku shine sahabban manzon Allah mutanen Madina sun wayi gari bayan an tabbatar da mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun fara tunanin cewa babu wanda ya kamata ya shugabanci idan ba daga cikinsu ba, su mutanen Madina, tunda su ne mutanen gari, su aka zo aka samu a garinsu.
Na'am. Na'am.
Ina ba muna fahimta.
Na'am.
Sai su ma suka koma gefe suna tattauna wannan. Abu na huɗu, matsala ta huɗu, bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo daga hajjatul wada, kun san a lokacin ne manzo Allah ya wafaci ko? Ya dawo daga aikin hajji a cikin watan al-Muharram. Bayan gama aikin hajji ya baro Makka ya dawo Madina cikin watan al-Muharram, rashin lafiya ta tsananta zuwa Safar, cikin Rabi'il Awwal, irin wannan watan da muke ciki, 12 ga watan Rabi'il Awwal manzo Allah ya bar duniya. Kun gane?
Na'am.
Malam, ka taɓa jin wannan? Manzo Allah ya bar duniya yaushe?
12 ga watan Rabiul Awwal.
12 ga watan Rabi'ul Awwal. Yanzu ba mu san me ake ba. Yanzu wannan maulidin murnar manzon Allah ya bar duniya ake ko murnar haihuwarsa ne? Don haihuwar manzon Allah ne ma an yi saɓani. Haihuwar manzon Allah ma a taƙaice babu wata ma magana takamaimai yaushe ma aka haifi manzon Allah, babu ita. Maganganu ne daban-daban, ba a san wacce ce tsayayyiya ba. Amma wafatin manzon Allah nan kuma babu saɓani. Al'ummar musulmi an yi ijma'i cewa ga ranar da manzon Allah ya bar duniya, ranar Litinin 12 ga watan Rabi'il Awwal, bayan ya dawo daga Hajjatul Wada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya dawo daga Hajjatul Wada yana cikin matsananciyar rashin lafiya, rashin lafiya ta tsananta. Amma a haka manzon Allah yana isowa Madina ya shirya runduna za a aika su Sham don ci gaba da wannan yaƙin da aka fara a shekara ta 4 bayan hijira ko shekara ta 5, wato ghazwatu Mu'ta. Wannan yaƙin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aika Zaid ibn Harisa da Ja'far ibn Abi Talib da Abdullah ibn Rawaha, ya aika su yaƙar wato kiristocin Sham, al-Ghasasina, waɗanda suka kashe ɗan aiken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kusan shine dalilin yaƙin Mu'ta. Bayan an je an yi wannan yaƙi an kashe waɗannan sahabbai guda uku, Khalid ibn Walid ya ɗauki tuta, ya yi hikima, ya ƙwato wannan runduna, ya dawo da su Madina. Manzo Allah yana dawowa daga Hajjatul Wada, sai manzo Allah ya sake tara mutum 700, ya tashi runduna, ya sake aika su, sai ya ɗora musu jagorancin Usama ibn Zaid. Saboda runduna ta farko da ta je Sham a gazwatu Mu'ta, mahaifinsa ne ya jagoranci a can kuma aka kashe shi.
Na'am.
Haka wannan rundunar ɗansa za a ɗora a kai, shi ma ya je can inda mahaifinsa ya rasu. Ina ba ta muna fahimta.
Na'am.
Usama ibn Zaid aka haɗa shi da mutum 700 ya jagorance su. Sun fita daga Madina kaɗan, sai aka ce musu jikin manzon Allah ya yi tsanani. Sai suka tsaya suka ce bari mu fara samun kwanciyar hankali game da lafiyar manzon Allah kafin mu yi gaba. To wannan runduna tana ɗan bayan Madina kaɗan ta tsaya. Rundunar mutum 700 za su tafi Sham, an aike su jihadi. Manzon Allah ya haɗa su ya aike su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aika su jihadi. Sai suka tsaya suna jira su ji yaya yanayin jikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai aka ce manzo Allah ya bar duniya. To su ma wannan runduna sai aka gwiwa su sai ta yi laushi, sai suka samu inhibab. Ina ba da muna fahimta. Sai ya zamana ana maganar to su tafi ne ko su dawo. Gashi kuma uwa uba ana ta samun labarin cewa ƙabilu kaza da ƙauyuka kaza suna yin ridda daga addinin musulunci. Kaga al'amura sun gama kwaɓewa, iya kwaɓewa, komai ya kwaɓe. Ga babban bala'in kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya. Bala'i na farko mafi girma. Ga can ana ta cewa an yi ridda, ga wannan rundunar za ta tafi can Sham, tafiyar kwana 30 za su tafi jihadi. Gashi an ce musu manzan Allah ya bar duniya. Runduna da za ta tafi yaƙi da ake so su tafi da ƙarfin gwiwa, na'am, da ƙarfin gwiwa, gashi labarin da ya riske su. Gashi kuma an yi saɓani cewa a'a, wannan rundunar da manzo Allah ya shirya ya ce su tafi, a dawo da su gida saboda ƙalubale na cikin gida da ake fama da shi. Ana fama da ƙalubalen cikin gida, yanzu za a bar wannan rundunar ta tafi. Kaga matsala cikin matsala, abubuwa sun kwaɓe. Kaga wannan shine me ƙasima ɗin kenan. Saura me? Saura asima.
To sai mala yake cewa, wato bayan ya kawo wannan gaba ɗaya, sai ya ce asima. To amsa ga ƙasima ɗin da ta gabata, duk waɗannan matsalolin da suka gabata ga warwararsu. Amma nan za mu dasa aya saboda lokacin kiran sallah ya yi. Za mu tsaya nan, za mu tashi darasi na gaban Allah ya kai mu a asima ɗin nan. Sannan kuma da bayanan da ake bin mu bashi kan waɗancan gaɓoɓi da na ce muna da ƙarin bayani, musamman maganar cewa ikhtafa Aliyun, cewa Ali ibn Abi Talib an neme shi an rasa bayan an ce manzon Allah ya yi wafati. Me ake nufi? Ana nufin bai yi mubaya'a ga Abubakar ba? Za mu ji ƙarin bayani. Ina fata muna fahimta. Allah ta'ala ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.